السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 25 ga watan Zulhijja, watan 12 a wata a shekara ta 1420 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne ɗaya ga watan albashi 31, 31 kenan ga watan uku shekara ta 2000 miladiyya. Ina fatan mun yi sallah lafiya. Ubangiji ta'ala ya karɓi layyar mu da kuma sallar mu da kuma azumin Arfa da muka yi, waɗanda kuma suka je aikin hajji Ubangiji ta'ala ya karɓi dukkan ayyukan mu na aikin hajji gaba ɗaya, kuma Allah kuma mai mana. Idan ba manta ba, babin da muke ciki dai kitabul buyu. Yau kuma inda za mu tashi babu rukhsati fil araya wa bai'il usuli wa thimar. Haka ne ko? Babu rukhsati fil araya wa bai'il usuli wa thimar. Wannan babi ne da yake magana dangane da ar-rukhsa, yin rangwame da shari'a ta yi fil araya, cikin cinikayya ta araya. Sai kenan wa bai'il usuli, da kuma sayar da asali, wa thimari, da kuma ƴaƴan itace. Mu koma kan lafazin al'araya, jam'i ne na kalmar al'ariyatu, wanda ke lafazin al'ariyatu din nau'i ne daga cikin nau'ika na cinikayya. A baya idan ba mu manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani dangane da bai'ul muzabana. Kuna tare da wannan? Wanne ne bai'ul muzabana? Shine cinikayyar mai da mai. To ba za mu shiga ba kenan. Cinikayyar wanda na zama mai na gasa tare da wani wanda ya nuna yana hannu. Ma'ana yanzu a hannuna ga masara wanda ta riga ta nuna an tashi ta, ga kuma can wata masara kuma tana jikin karanta ba riga an cire ta ba. Bai halatta ba mai cinikayyar wannan da wannan, in bayar da wannan masara domin in karɓi ne wancan. Wato gero ga shi a hannuna na auna shi da mudu, ga kuma wani gero yana kan zangar ne ba riga an yi girbi ba. Bai halatta mai cinikayya ba in bayar da wannan dan a bani wancan. Bai muzabana kenan ko? Kana da karin bayani ko haka ne? Haka ne. Wannan shine bai'ul muzabana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a cikin hadisi. To amma nan gurin kuma za a yi rangwamen ɗaya daga cikin nau'ikan da ya zama muzabana amma an halatta shi saboda wani dalili, shine bai'ul ariya. Ariya lafazi ɗaya kenan, araya ya zama jam'i kenan. Kamar ya bai'ul ariya yake, shi Imam Shafi'i ta yi shine bai'ul rutabi ala rubutin naqli bi qadri kaylihi min at-tamri kharqan. Bai'ul rutabi ala rubutin naqli bi qadri kaylihi min at-tamri kharqan. Wato mutum ne yake son rutab, ko san rutab, ƴaƴan dabino wanda ba su riga sun bushe ba, ɗanyen sa kenan da laima a jikinsa, shi ne buƙatar sa baya da shi, amma yana dabino busasshe a wurinsa. To buƙata ta sa lalle yana son wancan. To ya halatta ya zo da wannan dabinon nasa busasshe, mu auna mu ga mudu nawa ne, mudu uku ne, mudu huɗu ne, biyar ne, sai mu kirdadi wancan na saman murkab, shi ko mu kirdadi abin da zai kai mudu biyar, sai ya bayar da wannan, sai ya ba shi dama ya zo shi wannan na sama. Yanzu nan ba ya zama kuma da gurin muzabana ba, amma shari'a ta halatta shi. Saboda ne, saboda bukatuwar mutane zuwa ga ne shi ya ruka su. Lokacin da dabino ya yi na ruka, ko kuma kana da dabino kuma na bara, marmari ya kama ka kai da iyalin ka kana son ruka, da a gidan ka baka da jike busasshen dabino. Idan aka ce ka bayar da wannan a baka rukan, idan aka ce bai halatta da gina a kan hadisin baya, to kai kuma baka da kuɗi da zaka ba su ma sun ko baka wannan. To sai shari'a ta sassauta don saboda baiwa mutane dama su samu saya, aka halatta bai'ul ariya. Wannan haka Imam Shafi'i ya fassara shi. Amma shi Imam Malik ibn Anas ya masa wata fassara ta daban cewa shi bai'ul ariya shine a da Larabawa suna da karanci da suke musamman ana cikin wahala, sai wani ya ce a tun da yau wannan shekarar bana an yi jiki ba a samu amfanin gona da yawa ba, zo na baka ƴaƴan wannan dabinan nawa da wannan da wannan da wannan yanzu da dai guda uku ce duk ƴaƴan ya baka, abin da duk suka fitar ya zama naka.
To shi kenan, bayan ya riga ya baka dabinin, ya riga ya zama ruwa, an gane ko? To kai kuma wannan dabino yana cikin gonarka. Galibi kuma sun saba, musamman mutanen Madina, ce ma Malik ibn Anas, cewa galibi sun saba wani lokacin sun kan ɗauki iyalin da ya koma gona da zama dai ya da kai da iyalinsa. To ka je ka zauna kana cikin gona, sai ka ji wani na maka sallama, wai ya shigo ita ko dabino da kuma mu zo da iyalinsa. Ka san ka je ka ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, sai ku yi cinikayya ta ce ka ga bawan Allah, wannan rufin sun ne naka ne, to ka bar mun shi, ka sayar mun shi in baka ta mu dan ka daina yawan zuwa mu yau da gobe, kai ka huta, ni ma in yi huta. To ya halatta a lokacin nan mu kalli wannan ƴaƴan dabinin da ke sama, mu karda da su da cewa eh, to za su mudu 5 ko 6, abin da duk mai hasashe ya hango za su kai mudu kaza, to sai in bayar da dabinan da ke kasa na wannan adadin mudun dan ne in kula da moriyar wannan, kai ka huta, ni in huta, ba sai ka zama gona ka ba. Haka Imam Malik ibn Anas ya fassara bai'ul ariya. Ina ba kun fahimta. To idan muka ɗauki fassarar Imam Shafi'i, in ma muka ɗauki fassarar Imam Malik, dukkanin su dai abin da za mu kai zuwa gare shi daga ƙarshe, za mu ga cewa an yi cinikayyar wani abu da ke kasa da wani wanda ke sama, wanda shine bai'ul muzabana, wanda a hadisan baya an haramta shi. To amma a nan gudan an halarta shi kuma don saboda ne rangwame. Ba dukkan bai'ul muzabana aka halarta ba, wani ɓangare guda ɗaya shine ariya. To shi ma kuma tare da sharuɗa da za mu ambata gwargwadon yadda za mu ga hadisi ya nuna mana su. Ina fata an fahimta. To wannan bai'ul ariya kenan. Amma bai'ul usul fa, idan an sa usul shine abin da yake jigo, as-samar kuma abin da yake rabuwa daga jigo din. Yanzu idan na ce maka ga dabino na itacen dabino nan ka saya, ka ga zan maka asalin ne itacen. Amma idan na ce maka ƴaƴan na sayar maka, ga na sayar maka da abin da ke saman kenan. Haka idan na zo na ce maka ga gida na sayar maka da shi gaba ɗaya, gidan na sayar maka. Amma idan ya ce rijiyar da ke cikin kawai na sayar maka, mai ciniki, gidan nawa ne, amma kai rijiyar ta ka ce. Idan ko za a yi maka ƙofa a zagaye rijiyar da garu ne za ka iya shigowa ba tare da kanka da gidan maka da ruwan rijiyar. Wannan an san da menene rijiya ne, ba gidan gaba ɗaya aka sayar ba. Ina ba ta an fahimta. To al-usul shine abin da ke kasa wanda baya iya wa ɗauke shi, amma a samar shi ne duk abin da ke haihuwa yau daga sama. Ina fatan kun fahimta. To wannan babu duk zai karantar da mu wannan nau'ikan cinikayya. Akwai lokacin da zaka zo itacen dabinon kawai kake so ka saya, ko da yaya ko babu, kai ba wanka itacen dabino kai cinikayya kai. Akwai lokacin da zaka zo ƴaƴan da ke sama ka zo saya. Ina fatan kun fahimta. Akwai lokacin da zaka zo gona ka zo saya, ba wanka da abin da ke ciki. Akwai lokacin da zaka zo kuma ba gonar ka zo saya ba, amma masarar da aka shuka ta riga ta yabanya, sai ka zo saya, ba ruwanka da filin gonar. Idan ka gama cinikayya zaka ƙwace ka bar masa filinsa. To cinikayyar wannan daban, cinikayyar daban. Akwai lokacin da wannan ya halatta, akwai lokacin da wannan bai halatta ba. Su ne hadisai za su nuna mana ina ne ya halatta, ina ne bai halatta ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yanzu ababai guda nawa kenan za mu karanta? Ababai guda uku. Na farko bai'ul ariya, sai kuma me? Bai'ul usul, da kuma bai'ul thimar. Wannan shine abin da babu zai karantar da mu. An Zaid bin Thabit radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رخص العرايا أن تباع بقرفها كيلا، متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Zaid ibn Thabit, Allah ya kare da gare shi, yake anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, rakhasa al-araya, rakhasa fil araya, yayi rangwame dangane da cinikayyar araya, shine sayar da ƴaƴan dabinan da ke sama, mutum ya bayar da kwasashen dabino da ke kasa, yayi rangwamen haka, an tuba'a, a sayar da ƴaƴan da ke sama din, bi karfiha, da gwargwadon su, kailan, na murin da ke kasa wanda za a auna shi. Kaga wanda yake sama baya iya aunawa ko, amma wanda yake kasa shi ne za ka iya aunawa. Idan saboda haka shi wannan sai a nemi waɗanda suka fi kowa iya kirdado. Galibi a ƙauye akan samu irin wannan ƙwararru cikin manoma, wanda in zan ya gani zai ce wannan dama idan an tashi zai kwano 5 ko zai kwano 10 ko 8. To irin wannan ana dogara da su, tunda babu da abin ba da za mu iya auna dame din. Ina fata an fahimta. To lokacin nan ya halatta ya amfani da kar. Kar shi ne kirdadan abu, cewa ina jin zai kai kaza. Bisa ga mafi rinjayen zato na, wannan dabinon da ke sama inda za a sauko da shi kasa zai kai kwano 5. To kuma ko zai kai kwano 5, sai ka ba da kwano 5 kenan a madadin wannan da ke sama. An gane ko? Wani hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa li Muslimin, amma a riwayar Muslim yake rakhasa bil ariyati.
Manzon Allah ya yi rangwame dangane da dabinan da ke sama a saye shi, ya kuduwa Ahlul Baiti bi sarfiha tamran, masu dabinan su riƙe ƴaƴan dabinan da ke sama wanda da suka bayar kyauta, su riƙe shi bi sarfiha, su bayar da gwargwadonsa tamran na dabino da ke kasa, ya kulunaha rutaban, wanda su wanda za su karɓa suna son su su wanda suka haka din suna son su ci shi yana rubatsin shi ba tare da an sayar ba, a wato ba tare da an motar da shi ba. Kaga wannan shine hujjar Imam Malik ibn Anas cewa asalin wanda yake buƙatar rubatsin shine mai dabina. Ina fata an fahimta, saboda ya bayar da itacen dabino, ya bayar da dabinin da ke sama kyauta, sai mai duba ya zo ya zo da ya dame shi, sai ce kaga amma da wanda ba zan baka wani dabino ta sai dan ka bar mun wancan ne ya amfani da shi a rubutun sa. Ina fata an fahimta. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في بيع الأرايا بصرفها من التمر. Wannan hadisi daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi rangwame fi bai'il araya dangane da cinikayya na araya bi kharfiha da kirdadanta abin da za a kwatanta zai kai yawansa min at-tamr na dabino, amma fi ma duna khamsati awsuq, cikin abin da bai kai wusuki biyar ba, aw fi khamsati awsuqin, ko kuma cikin abin da yake wusuki biyar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. An san wusuki biyar tun da mun bayanin wusuki a baya ko kowane wusuki ɗaya shine zai kai sa'i nawa? Sa'i 60. Kaga wusuki biyar ya zama sa'i 300 kenan, wanda wannan shine asalin abin da yake isa zakka. To ka'idar cinikayya ta ariya da shari'ar musulunci sai rangwame a ciki, dukkan dabinan da zan bayar da mudu na ƙasa domin in ɗebantar na sama ɗin, to ya zanto wannan abin da za mu kulla cinikayya a kansa yana ƙasa da wuce biyar. Kenan idan ya wuce wuce biyar bai halatta ba. Ina da ban fahimta. An yi mana rangwame mu yi cinikayyar da cikin abin da yake ƙasa da wuce biyar. Amma in ya wuce sama da wuce biyar to ba zan yi cinikayya da goma da dabino ba, sai dai ya halatta a kalli na saman a ce eh ai wannan zai kai wuce 10 in bayar da kuɗi dan a bani shi, amma ba in bayar da dabino dan a bani shi ba. In dabino zan bayar a bani shi dole ya kasance bai wuce wuce biyar ba. Ina fata an fahimta. To shine shi ma dole kan ta wasu kai ko fi kan ta wasu kai. To shi nan shi aukin nan marwancin hadisi yayi shakka ne, shin manzon Allah ya ce cikin wasu biyar zuwa abin da ya kasa ko kuma ya ce cikin abin da bai kai wasu biyar ba? To da haka nan gurin a ce duk abin da ya wuce wasu biyar baya halatta a yi cinikayyan araya a cikin sa, dan ya zama kenan haramun. Dukkan abin da bai kai wasu biyar ba kuma ya yi ya halatta. To abin da yake daidai da wasu biyar ba, to shi ne sai malamai suka maganganu guda biyu, waɗanda suka ce ya halatta, waɗanda suka ce ya halatta ba. Waɗanda suka ce ya halatta suka ce sun saboda shi kan suka ɗauki sun ne asalin hadisin mai ruwaya ne bai haddace ba sai ya kawo kalmar au'a. To kenan wuce biyar zuwa abin da ya faɗa ya halatta, amma sama da shi ne bai halatta ba. Waɗanda suka ce a'a suka rinjayar da cewa fi ma dole shi ne daidai, wannan kan suka ɗauki kan annabi bai faɗe shi ba, dole ya faɗa. A cikin kenan duk abin da bai kai wuce biyar bai halatta, in ya kai wuce biyar bai halatta ba, haka sama da wuce biyar kuma mun ba da aula ma ya zanto bai halatta ba.
Akan makalla wanda suka ce wasu biyar ɗin nan. Idan aka kula cinikayya a kan haka, to waye zai ba da zakka?
Cinikayya cikin me?
Misali a ba da busasshe a kan wannan na sama kuma ya kai wuce biyar. Kuma an cire shi ya kai zakka, to waye zai cire zakka an gano?
Wannan zai zaka dama shi ne da biyu ya riga ya san adadin yawan abin da ya noma tun kafin ya sayar da da haka shi ne zakka take kansa ba wanda ya saya ba. Wanda ya saya kuma kan wurin shi abin da yake hannun shi kuma ya san da zai fitar da shi, kowa zai fitar da shi kenan. Ina fata an fahimta. Shi da ka'ida wanda yake da wannan ruba da zai bayar ba zai nemi ya cire, in ya cire shi ya san kwano ne ya cire. Dai idan ya zo fitar da zakka ya hada da lissafin abin da ya cire ya sayar da kuma wannan wanda ke hannun hada su zama wasu shi kaza kenan sai ya fitar da zakkar ta gaba ɗaya. Kamar yadda shi ma wancan da ya bayar haka. Ina fatan ka fahimta. Mutafaqun alaihi wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Ma'ana dai wannan shine abin da ake kira bai'ul ariya. An hana cinikayyar dabino da dabino sai fa in ya zanto ariya ne. Ariya shine kana da bukatan dabino ya sanye wanda yake gashi akan itace ga kuma dabino a kasa zaka bayar kan a baka wannan inda kai wasu kibiyar baya halatta kamar yadda muka yi bayani.
وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها. نهى البائع والمبتاع، متفق عليه. وفي رواية: وكان إذا سئل عن صلاحها قال: حتى تذهب عاهتها. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare, ya ce na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi yayi hani an bai istimari dangane da cinikayyar ɗa'in itace da ke kan bishiyoyinsu ko tsaba da ke cikin zangarniya ba a riga an girbe ruwan nan sana'a tashi, ya hana a yi cinikayyar sa hatta ya budu wa salahuha, har sai nunarsa ya riga ya bayyana a sarari. An gane ko? Kai da kake son gero ko kake son wake ko kake son masara, sai ka zo ka samu mutum ya shuka gona guda ta gero ko ta wake ko ta masara ko ta dawa ko alkama, kace zan sai duk abin da ke cikin gonar nan, lokacin ko ba riga an girbe ba. To wannan cinikayyar baya halatta sai bayan mun duba mun ga wannan abin da aka noma ya riga ya nuna, ma'ana inda ruwan sama zai yanke bayan su, yankewar ruwan sama ba za ta cutar da shi ba. Ina ba ta fahimta. Amma yanzu misali idan gero ya fitar da kai har ma ya yi gudu, wato ya fara kaddara ma ya fara ƙwaya amma ba ta riga ta nuna ba, ya halatta a saya? Bai halatta ba. Saboda me? Saboda rashin tabbacin nunarsa, saboda rashin tabbacin nunarsa. Amma gero ya riga ya fitar da kai, ya yi ƙwaya, ya nuna, abin da ya rage kawai girbi. Sai ka zo ka ce zan sai dukkan geron da ke gonan nan, ni na girbe, in yi kaza, in yi kaza, in kaza. Ya halatta ko bai halatta ba? Saboda nunarsa ya riga ya bayyana. Duk abin da nunarsa ya riga ya bayyana ya halatta a saya. Dukkan abin da ko bai riga ya kai ga matsayin nuna ba, to wanda bai halatta a saya ba. Saboda bai halatta a saya ba? Saboda rashin tabbas da ake da shi na cewa kila ya iya nuna, kila kuma ya iya yiwa kawai ka sai karmami in bai nuna ba, ka ga kai hasara ke. To shari'a ta gini akan an halatta, an haramta wa mutane aklu amwali ba'dihim ba'dan bil batil. Bai halatta ba sashi su dukiyar sashi ta hanya ta barna. To ko duk abin da ka farwa dan uwanka ba ka da tabbas din zai nuna ne ko ba zai nuna ba, ka karɓi kuɗin ka ci, ya zama aklu amwalin nasu bil batil kenan. Tunda baka ba shi iwa ba, ka karɓi abu baka ba shi fansar ba, fansar ba kuma shine ya samu tabbas zai amfana da wannan abu, yanzu babu wannan tabbacin. Shi yasa manzon Allah ya hani dangane da sayar da asimar. Wannan asimar din ya shafi gero, ya shafi dawa, ya shafi masara, ya shafi mangoro, ya shafi lemo, ya shafi ayaba, dukkan wani dangin abin da za a sayar. Duk da cewa asimar galibi an fi amfani da shi ga dangin kayan marmari kamar wato ainihin ayaba, kamar lemo, kamar abarba da sauransu. Abin da ya shafi gero, dawa, masara sun ce alhab. To amma kowane ɗaya na shiga cikin ma'ana ɗaya, ko da shi ma ɗayan hadisi zai zo a kansa. Ina fatan kun fahimta. Naha an bai istimari, ya hana sayar da 'ya'yan itace hatta ya budu wa salahuha, har sai nunarsa ya bayyana a sarari. Naha al-ba'i'a wal mubta'a, ya ce an hana al-ba'i'a, shi mai sayarwa ya sayar, wal mubta'a, an hana mai saye ya ce zai saya. Dan ma kar wani zo to ba kuma ya saka ba, ni na sai ka fada na saya a haka. Manzo Allah ya hana da mai saye da mai sayarwa. Dan kila kai mai sayarwa ka ce a gaskiya ba zan sayar maka ba dan kar in zalunce kai, ce ba ko ni na ɗauki ka sada. Ko kuma an hana zai ɗauki ka sada din, kamar kai ma da an hana ka sayar masa. Na albai'a wal mubta. Wa alaikum.
Ana kamar mutum misali ya shuka abun ya fito, amma kuma sai da shi ba zai yi noma ba. Sai ya samu wani ke ya masa lissafin iya abin da yake nema. Shi mana shi ya.
Ya halatta ba. Da lokacin nan da zai kenan. A lokacin da ɗayan ma ba idan wato abin da aka shuka ɗin ma bai riga ya fitar da ƙwaya wannan sana'a da ya nuna ko bai nuna ba. Idan ruwan sama ya yanke ba ya zama ciyawa ba. A nan gurin abin da malamai suka ce sai dai fa in shi dama da yake da kai ya ce ni ba gero na zo saya ba, ba masara na zo saya ba, wannan karan kawai na zo saya don in bai wa tumaki na da kasa. To sai aka kulla cinikayya akan me? Akan karakar ma ni ya saya. To wannan ya halatta. Ko da bai ya ba shi ba ruwansa, shi kawai kara yake so ya samu da yawa don saboda ya sayar da shanunsa ko talaka. Yana ba ta fahimta. Wani ka iya yawa ma ya zo ce yadda yake din ya riga ya kore, ya ce shi baya son ya saya yanzu ba, idan ya saya yanzu zai yi yanke ciyawar kawai yake buƙata, ya yi ciyawa din, ya halatta. Amma in amfanin gona ne yake so tsantsa, to baya halatta sai da shi sai bayan nunarsa ya bayyana a fili.
Ina ba ta kun fahimta. Na lokacin
Malam, yanzu a miya kuma malam da muka ɗaura makaranta yanzu ya shafi dubu ne kaɗai malam, ko kuma haka waɗanda abubuwa waɗanda kuma.
Ga shi shine mutum abin da annabi ya nufi kenan. Shine abin da wadansu malaman sun yi kiyasi, wadansu suka ce babu kiyasi a wannan babu. Annabi ya riga ya bayyana mana da kansa menene ariya. Rakhasa fil araya an tuba da farka khailan, kuma a hadisi na gaba ya kulluha Ahlul Baiti bi farka tamran yakuluna. Ya nasanta, tunda ya nasanta ba za a kawo wannan. Tunda misali idan yanzu wani sai ce za ka iya kawo wanda ba dalilo ba. Mangaro kaga ba abinci ba ne ba, kayan marmari ne, amma shi dabino yana zama abinci, na zama kayan marmari. Aisha take cewa akan yi wata biyu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kunna wuta ba illa al-aswadani, sai baka jin abubuwa guda biyu. Aka tambaya me al-aswadani, tace al-ma'u wa tamru, sai ruwa da dabino. Ake dabino mu ne abinci ne, kaga mangaro ko ba abinci ba ne ba. Dabino akwai zakka a cikin sa, mangaro fa babu zakka a cikin sa. Dabino da tana shiga a ciki, in za a yi cinikayyar da dabino dabino dole ya zanto mai misalan da misalan wa yadan. Mangaro fa saukara fa za ka ga sauran da jumla. Na'am. Sai ta nuna ita a nan babu za ka sata ba za ka sata babin araya ba, sai ka sata a nan babin. Naha an bai iztimari hatta ya budu wa salamuha na al-ba'a wal mubta'a muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin wa kana idza su'ila an salahiha, annabi ya kasance idan an tambaye shi me kake nufi da hatta ya budu wa salamuha, qala sai ce hatta tazhaba ahatuha, har sai illar da ake tsoron za ta faru ta riga ta kau babu ita. Menene illar ta? Domin yanzu ko da abu ya fitar da ƙwaya yana buƙatar kuma a sake yin ruwan sama ɗaya biyu ko uku har kafin kwayan da ke kwari ko ya nuna. To sai ya kasance ruwa ya yi dole sai in ya nuna, shi yasa zai zo wurin ya bayani. Wannan wurin yake sai ya nuna, a wani wurin yake dangane da dukkan dangin ƙwaya hatta ya tadda har sai ya yi ƙarfi. Ka san idan ka matsa ƙwayar ka ta yi ƙarfi haka, to kenan ko da ruwan sama ya yanke za ta kai ne labari. Amma idan ka matsa ka ta zama ruwa a hannunka, yanzu idan ruwan sama ya yanke za ta kai labari. Amma idan ka matsa ka ta zama ruwa a hannunka, yanzu idan ruwan sama ya yanke za ta kai labari ba za ta kai ba.
Assalamu alaikum.
Dole sai an samu tabbaci na cewa abin zai kai labari.
Malam, game da maganar sayar da gona ɗin nan.
Eh.
Akwai wani dabara da mutane suke yi sai a ainihin idan mutum ya faɗa haka aka ce ba za a sayar ba, sai ce to a bashi bashin kuɗin. Idan aka bashi bashin kuɗin, sai wanda ya bashi bashin sai ya riƙe gonar ya yi ta nomawa. Bayan da lokacin da ta kai lokacin da za a sayar, sai zai ce iya kuɗin nomansa da ya yi, sai su ke gonar, sai zai ce iya kuɗin nomansa, sai ba shi sauran kuɗin.
Ma'ana ya bai wancan mutum ba shi kuɗi, shi kuma yana kuma gona, yana bin kuɗi ga kuma gonar. To lokacin da ya noma abu ya kai masa wani matsayi kenan.
Ya kai da za a iya girbewa, sai a girbe gaba ɗaya, sai a sayar, a sai a yi cinikinsa. Da ya yi cinikinsa, to ainihin sai a cire iya kuɗin bashinsa, sauran canjin sai ba shi.
Wannan an sayar da ita duk lokacin da ya halatta sayar, tunda kasa da ya kai girbi. Ba abin da shi girbi ya halatta sayar. Sai dai a nan wurin abin da ya yi na aka zo aka yi cinikin gona nawa kaza ne, sai to dama kaga an yi cinikin gona ₦20,000 ko mu ko yana ɗaukar 15,000. Da haka yanzu ga ne ga 5,000. To wannan bai halatta ba, wannan zaniya bai halatta ba a cikin harkar bashi. Sai a yi cinikiyar ka bar kuɗin kuɗi kuma ka nemi za ka bashin ka daga baya, kuma kar ka kulla cinikiyar da cewa ma kaga zai sayar ma amma da sharadin za ka bani yanzu yanzu. A ka bashi lokacin da ka dama biyar ka.
Rashin abin da malam.
Kamar ya rashin aiki kai ku jingina, inda ka amince da shi ba dama sai ka bayar da jingina, sai ka karɓi abin da zai baka matsayin jingina ka bayar da kuɗi.
Baka sani ba malam, kafin lokacin an gaba sai daga baya sai bayyana maka cewa shi ba amintacce ba ne. Kamar misali ya ita zanka kuma ga kuma wata kaddara da kuma hannunka.
A lokacin nan kotu ce za ta warware matsalar, shi ne amfanin kotu. Shi ne sai ake ƙoƙarin tabbatar da ita, sai ake suna tabbatar da shari'a din.
Gano na mala ayyuka da ko shi ne da wani ne a shari'a.
Ya za ka yi da dubu ne yanzu shi bashi abin da aka gina karɓan bashi a kai saboda tausayi ne.
Shari'a ce malam.
Shi kenan ka bar mutum bashin 20,000, kuma dama ka'idar bashi za ku rubuta kuma za ku yi ƙayyadajjen lokaci. Ya yi wanda aminu zai ku dayantum bi jami'in lazamin musamman faktubu. Malam ga ₦20,000 na baka bashi, bisa ga cewa za ka bani cikin watan Rajab. Shi kenan ya aka yi sai ya zo cikin watan Rabi'u Jumada al-Ula ko Jumada al-Thani.
Sai ya zo ya maka waɗansu ayyuka wanda sun kai na 25,000 ko 30,000. Sai ka riƙe wannan 20,000 ɗin kawai ka bashi biyar, ko ka riƙe 20,000 ka bashi goma ka ce ka cire bashin ka, bai halatta ba. Ai lokacin biyan bashin bai baki kayan ka. Ba kun yi cewa dama ila ajalin musamman, ai ba a yi ila ajalin biyar musamman, sai lokacin ya yi za ka nemi kuɗin ka. Kankara kuma sai ya dace daidai cikin watan Rajab, kai kana bin 20,000, yanzu kuma maka aiki da 30,000, sai ka ce shi kenan ga 10,000 na riƙe baki na, bai halatta ba. Dan saboda mai har yanzu na da ta iya wa wannan 30,000 da zai karɓa a gida yana da matsalar 40,000, har yanzu shi talaka ne yana buƙatar baki. Kuma Allah ya ce wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. In dai yana cikin tsanani to a sake jira zuwa wani lokaci na daban. Ya ce zai biya Rabiul Awwal, Rabiul Awwal yayi babu lokaci, sai a ce to babu mai an kara maka nan zuwa Ramadan. Ramadan ya zo babu lokaci, ya ce an kara maka zuwa ƙarshen Zulhijja. Haka Allah ce in kana zu usratin fa nazratun ila maisara. In tsanani ne ya tsanani, Allah ce wa an tasaddaqu kayafi khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shi ya fa alheri da yake kace na yafe maka. Tsarin musulunci a da yake fara. Sai dai a nan gurin abin da za ku ce to ai yanzu idan mutane suka san wannan, wani da gangan zai riƙe ya hana. Shi kuma wannan hadisan su suna nan daban suna jira. Hadisan su suna nan suna jira. Shi asalin ana gina abun ne bisa ga mu'amalarsa, bisa ga a samu ar-rahma al-mutabadala, musayar rahama tsakaninka da dan uwanka. Kai kana jin tausayin shi, yana jin tausayin ka. Ka ce ka ba da baki kana jin tausayi shi ma yana jin tausayin ka, ya ya riƙe wani abu wanda yake na jari ne, inda a wurin ka 30,000 take, kai wata 10 kana biya wani za ta jawo maka. To amma ya hana wannan, yanzu ta zanto almalul muqaddas zai rubuta har da kai kuma ka sa masa haka, bai kamata ka ji tausayin da shi ma ka ba ka kuɗi da wuri, ya kamata kowa ya ji tausayin kowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Cikin wannan malam ya cikin wannan gona kuma ba da dubu biyu a karɓi gona a cikin da noma ba dai ne.
Haya ce dai gonar kenan.
A wata yan duniya ce ha da yin ne da kuɗi ba ne da kuɗi da ke haya.
To ya aka yi?
Wani yake da gona sai ko ne kamar 2,000 suka ci gaba da gona idan suka gaba da gona sai ya maka 2,000 da na karɓi gona ta. Shi ya ne kira
Yanzu misali kai ne ka zo kana neman baki 2,000, haka ne kana neman dakata, kai ne kake neman a baka baki naira 2,000, sai nace ni ba zan baka ba sai ka bani gonar ka jingina. In ka bani gonar ga 2,000, ka je duk lokacin da ka samu ka zo ka karɓi gonar ka. Haka ne ko ba ka ba ne?
Malam ne mai zama haka mutum ne shi da kansa zai tashi ba zai ce ba ba shi zai ci ba. Sai ce maka zan ba da dubu gona ko kana gani. Idan wani mutum ne wanda ya koyi yawa idan ya zai ba shi gona 2,000 sai zai ci gaba da noma gona har lokacin da wannan ya ɗauki ne biya shi karɓi gona.
Eh, babu miki da abin da muka da muka faɗa. Babu bambanci. Da wannan a wannan sigar yanzu ya halatta shi jingina, asalin jingina ya halatta, babu su zai zo nan gaba. Amma a taƙaice asalin ta ya halatta. Misali dama me yasa ake jingina? Kai ne ne zan ba ka kuɗi baki, amma kuma ban amintu cewa za ka biya ni ko ba za ka bani ba. Sai ce to amma idan ka kawo wani abu ya riƙe dan in samu tabbas. Wanda wannan abin ka'ida galibi dai a jingina ko ya kasance daidai yake da wannan kuɗin ko ma tsadar su da kimar su ta fi ta kuɗin. In tsadar su da kimar su ta fi ta kuɗin da ka karɓa shi aka fito dan shi ne zai fi ƙarfafa kan kanka ka bayar da kuɗi nan kai ne ka karɓi kayanka. Ina zuwa bari in kammala. Ina ba dan ka fahimta. To kaga wannan ita ce asalin jingina. To idan jingina ce na zo na baka naira 2,000 rance, duk za ka biya ni lokaci kaza, amma a madadin su zan riƙe kekenka ko zan riƙe motarka ko dokinka ko gonarka, ya halatta. To wannan abin da naka kan ka zo ka biya ni sannan in mayar maka shi iri biyu ne. Ko ya zanto abin da zai ci mun wani abu zai buƙaci kulawa ta, misali idan doki ne yana buƙatar ciyawa dan ba ka zai mutu, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar kaza, to ya halatta in hau saboda wannan ciyawar da nake ba shi, saboda ruwa da yake shanawa, saboda dusa da yake ci, duk da jingira ta ya halatta in hau dan ni ma yana kashe masa kuɗi. Amma idan mota ce ba dan ka ajiye ta haka kawai za ta mutu, idan rediyo ce ba dan ka ajiye ta haka kawai sai ta mutu, idan gona ce za ta maka za ka ajiye ta bai halatta ka noma ba, sai in shi ne ba da izini nan zai zanto aro ba ka kira, amma ba haka bai halatta ba. Wannan ne zo bayanin sa cikin babin jingina. وعن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهى. قيل وما زهوها؟ قال تحمر وتصفر. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce naha manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani an bai istimari dangane da sayar da 'ya'yan itace hatta tuzha, har sai sun nuna. Kila sai aka ce wa ma zahauha, yaya ake gane nunar 'ya'yan itace? Kala sai manzo Allah ce tahmaru, su yi jaja jaja, wa tasfaru, su yi ruwan tsoro tsoro kamar yana yana haka. Galibi da yawa daga cikin 'ya'yan itace wannan shine alamar ne nunar su, ko dai launin su yayi jaja jaja ko launin su yayi ne ruwan tsorowa. To sai malamai suka yi saɓani waɗannan sifofi guda biyu, al-ihmirar da al-isfirar, shin sai an samu su gaba ɗaya jikin ɗan itace kafin mu gane ya nuna, ko in an samu ɗaya ya wadatar ba sai an samu ɗayan ba? Ina mana wani ne?
Wani kuma dole ne kuma
Waɗannan sifofi guda biyu ba tilas ba ne ba sai sun samu jikin ɗan itace. Akwai wanda idan ya zama yana yalo alamar yana da kenan ko da babu ja. Akwai wanda in ya zama jaji jaji ko da ba yalo ya nuna kenan. Akwai wanda kuma sai ya haɗa ne biyan gaba ɗaya. To dan haka kowanne sai mu'amalance shi a yadda baya halatta ka zo ka ce za ka sai ɗan itacen da ke gona ta a jikin bishiyarsa har sai ya nuna. Alamar nuna kuwa tahmaru ko sun jaji jaja, wa tasfaru da kuma ne yala yala kamar ruwan tsoro kenan. Haka manzon Allah ya bayyana, muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. To yanzu misali sai ake da mangoro da kuma koren su sassan babu wani alama na yayi ja ko yalo, ya halatta a farko da halatta ba? Akwai mangoron da baya mai baya, to kaga ba za ka ce ya halatta gaba ɗaya ko bai halatta ba gaba ɗaya. Sai ka ce shi mangoron nau'i ne daban. Akwai nau'in mangoron da a can arewa suka ce masa mai aure, waɗansu kuma suka ce masa ɗan Kaduna. To shi wanda dama baya yin yalo ɗin ko baya yin daɗin yana nan a koren sa manya manya haka. To wannan za ka gane nunan sa kuma ta hanyar ƙanshin sa. Da ka ji ƙanshin sa alamar ne ya nuna, sai a koyar da shi a ya halatta. Ba za ka ce ba kana jiran sai yayi ja ko kana jiran sai yayi yalo.
To mana ai mana ina ganin an muna da ba su dalili na cewa hatta tunda dai an fahimci cewa hatta.
Ina ba za mu fahimta. To ai kuma haɗin ne ya fassara ta amma wa tasfaru ya za ka dafi kenan. Ina ba ta fahimta. Wannan kenan. Sannan na biyu, ta iya yiwuwa abin da yake din alamar sa shi ne ya ja ko yalo, da shi ko da bai riga ya kai ya yi ja ba, bai riga ya zama yalo ba, kaga alamar bai nuna kenan. To amma in zo in ce ni ina son in saya a haka dan zan rufa shi ya ƙara suna, yanzu zan saya in yayyanke shi. Yanzu da mun gama cinikayya ba zan rinka muna gonar ka ba, da mun gama cinikayya zan hau ko ka hau ka sun ko mun ka bani in ji akwai chemical da yanzu sa masa ya ƙara suna a wurina. To irin wannan ya halatta ta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta. Dan dama me yasa aka ce bai halatta ba? In za a bar shi a kai itacen ya nuna, kila wata annoba ta iya zuwa ta lalata shi. Rashin tabbas da ke ciki shi ya haramta cinikayya. Amma yanzu tun da kai a haka za ka saye shi, ka je da kanka ka rufa shi, imma ta hanyar zamani, imma ta hanyoyin da ake a jiya ɗauki mangwaro ɗanyen sa a sa cikin toka, ko a je a sa cikin tukunya, ko a sa cikin mai daidai ya yi kwana kaza ka ga ya nuna, ka gane yin haka. Matuƙar dai za ka tsinke shi ne yanzu ko da sanyi ne, to ya halatta a da cinikayya a kai. Dan abin da ake jin tsoro na rashin tabbas shine garar al'ana muntashir babu tun da ka riga ka to wannan ya halatta saya a cikin irin wannan yanayi. Wa alaikum salam.
Ana game da mangwaron nan, idan ka sayi shi a ɗanyensa, idan ya zo nuna ko waɗanda suka zo, to mala ya mutu.
Kamar yaya?
Idan ka dama reshen su ne za ka saya, to sai ka sare, ka zo ka tara shi, to kafin ya nuna akwai wanda ya tsinka.
Ba kai ka kare shi dai a wannan ranar aka sayar maka ko? Wannan kai ta gaba kuma ba dai an ba ka tsinke shi a wannan ka tafi. To wannan kuma kai ta shafa. Ina ba da bai na'am.
Malam, dangane da mangoro, yakan kasance lokacin noman sa ne yakan nuna da ɗan yawan sa ba na yanzu da wani.
Eh. Yawa, to a nan gurin Abin da ake kallo ba nunar su dukansa ba, nunar mafi rinjayensa. Mukaddara wannan itaciya a kan da akwai ɗan mangwaro 100, 70 sun nuna, to za mu hukunta duk yayi ya nuna, ko da akwai ragowar 30 ko 20 wanda ba su riga sun nuna ba. Abin da ake kallo annazar bil aghlab la bil kulli. Wannan tabiya ce mai kyau. Abin da fuka hawo suke kallo al aghlabiyya al akthariyya, abin da yake mafi rinjaye ya nuna, to babu ruwan da sauran da bai nuna ba sai mu hukunta. Abin da yake mafi rinjaye bai nuna ba, ko da an samu ɗaya biyu uku sun nuna, babu ruwan mu da wannan, tunda al-hukmu bil ghalib, al-anzar la hukma lahu. Amma yanzu ko wa anhu radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن بيع العنب حتى يسود، وعن بيع الحب حتى يشتد. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه ابن حبان والحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi haka daga Anas bin Malik, yake manzon Allah yayi hani an bai'il inabi, dangane da sayar da inabi, hatta ya wadda, har sai ya fara baki baki. An gane ko? Wa an bai'il habbi, ya hana sayar da dukkan wani amfanin gona dangin ƙwaya kamar gero, masara, alkama, shinkafa da sauransu, hatta ya shadda, har sai ƙwayar ta yi ƙarfi, ko da in ka matsa ba ya tsakan ta yi ƙarfi, alamar ta kai labari kenan ta nuna. Shi kuma yana bi hatta ya shadda, har sai ya fara baki baki, ko da ke ya wadda kai ya wadda har sai ya fara baki baki. Ko da ke shi inabi kuma kala kala ne, akwai wanda nunarsa shine zai fara baki baki, akwai wanda nunarsa kuma shine ba baki ke yi ba, amma za a ga ruwa yana shiga daga kansa, inda za ka fuskanta da ruwa ruwa da laima daga kansa ya nuna kenan. Dai abin da ake kula shine nuna da. Rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i. Wannan hadisi malaman hadisi biyar suka rawaito in banda Imam an-Nasa'i, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Ibn Hibban da Hakim sun inganta shi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن الله تعالى مسلم الله ثبت gare ya ce: لو بعت من أخيك تمرا فأصابته جائحة فلا يحل لك أن تأخذ منه شيئا، بما تأخذ مال أخيك بغير حق. لو بعت من أخيك تمرا، kada ka zo ka sayarwa da ɗan uwanka dabino, yana sama bai riga ya nuna ba, fa asabat ja'ihatu, sai ja'iha wata musiba ta zo ta auka wa wannan dabino. An gane ko? Sai maza Allah ce: fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, baya halatta ka ci ko kobansa, sai ka bar masa da mai kuɗin sa. Dama su da kiyar da ko kullu ya halatta ba mutakar dabinon bai nuna ba, dai itacen da kuka zo da kai ya bai halatta ba. To kai sai kada za ka karɓi kuɗin sa haka, kana karɓar kuɗi to yana zuwa nuna ta ya zo ya tsinke kayansa ko ya girba kayansa, sai wata annoba ta zo kamar yankewar ruwan sama, sai amfanin ya lalace, ko kwari suka zo suka cinye amfanin gonar gaba ɗaya, ko waɗansu kwari suka zo suka lalata shi, ko aka zo aka yi gobara, ko aka yi ambaliyar ruwan sama, ruwan ma yayi yawa ya lalata amfanin gonar, kai kuma ka riga ka karɓi kuɗin dan uwanka. Sai manzon Allah yake cewa: la yahillu laka, baya halatta gare ka an ta'khudha minhu sai aka ci wani abu daga cikin abin da ya baka. Sai ce: bima ta'khudhu mala akika bi ghairi haqqi, dan me zaka ci dukiyar dan uwanka ba tare da haƙƙi ba? Ka karɓi kuɗi ka baka ba shi abin da ya kamata ba a madadin wannan kuɗin. Ina fata an fahimta. To kaga kenan duk wannan shine hikimar cewa baya halatta a sayar da abu har sai ya nuna, saboda idan ya riga ya nuna ya amintu kenan daga mai ja'iha, yanzu yanzu da zai riga sun ke kayansa. Amma a ce sai nan da mako 2, nan da mako 3, wani abu na iya zuwa ya keta ciki ya lalata al'amarin.
Malam ya raka matarsa.
Ya raka magana kun ya ce al-ja'iha al-afatu tusibu thimara fa tuhlikuha. Abin da ake kira da al-ja'iha shine wato wata afa illa tusibu thimar da za ta zo ta samu wannan ƴaƴan itace, fa tuhlikuha, ta lalata su. Wal amru bi wada'i al-jawa'ihi amru nabi zai kawo hadisi kenan na wada'i al-jawa'ihi kenan. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Muslim, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam amara bi wada'i al-jawa'ihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da mayar da aljawa'ihi, abin da wata annoba ta zo ta lalata. Ma'ana kai ne muka kulla cinikayya da kai na cikin na amfanin gona din, bisa ga cewa gashi ya nuna za ka zo ka ɗauke kayanka.
Aka kulla cinikayya, na karɓi kuɗinka, yanzu me ya rage ka zo ka ɗauka? Kila yau aka yi cinikayya, kila ba za ka iya girbewa gobe, sai ya kai ne, sai ya kai gobe. Kafin ne sai aka yi gobara, sai amfani ya ƙone gaba ɗaya. Waye ya hasara cikin da sai da ya sirwa? Eh, to shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mayar masa da kuɗin sa, sai ka mayar masa da kuɗin sa. Ina ba da kin fahimta. Duk mutumin da ya sayar maka da amfanin gonar da ba riga an girbe ba, duk da ya nuna, dama bai halatta ba kullu cinikayya sai ya ne, sai ya nuna. To ga ya nuna sai a kullu cinikayya, yanzu ne ya rage? Ba ka zo ka girbe ba, ka fara girbewa, ka girbe wani abu ba ka girbe duka ba. Ko misali ma sai gobe za ka fara girbi, cikin dare sai wuta ta zo ta maka da amfanin gonar nan gaba ɗaya. To ga ka'ida sai ya ɗauki kuɗin ka sai baka, shi ya jibinta asara da yake. Wannan idan ja'iha ta samu, ko da yake su malamai sukan kalli ja'iha su ce ja'iha iri biyu. Akwai ja'iha samawiyya wadda Allah ya turo ta daga sama, kamar gobara din, tsautsayi ne Ubangiji ya aiko da gobara, ko ambaliyar ruwan sama, ko kawai waɗansu fari suka zo cikin dare suka cinye abincin ko wani abu. To duk wannan kai mai gona sai ka ɗauki wannan hasara ka biya mutum kuɗin sa. Amma ja'iha ta biyu ita ce adamiyya, wanda wani ɗan adam ne sabon barota, wani ne kawai dan fasadi a ban kasa biyu kunna wa gonar wuta sai ta cinye. Ina fata an fahimta. To a nan wurin yanzu waye ya hasara kenan? To shine aka ce shi ne shi wanda ya riga ya sai amfanin gona yana da zaɓi guda biyu. In ma dai zai samu wanda ya kona abin ya ce ba ni kuɗi na tun da ya kona mun amfanin gona, ni kuma kaza na saya. A yi sarkar rigima a je kotu ya biya shi, ko ya koma wajen mai gona ya ce bai riga na karɓa ba, ba ni kuɗi na. Idan ya san shi mai gona kuma ya samu wancan da ya kona ke kuma ya karɓi kuɗin sa a can wurin. Shi dai mai saye an ba shi wannan zaɓin, ya duba ina ta fito shi taushi, inda zai fi samun kuɗin da wuri sai ya karɓa. Na'am.
Yakan faru a can arewa sosai. Al'adar mutane ne da bayan sun girbe amfanin gonan kenan, sai su tara shi a cikin gonan, sannan su rufe shi da kara haka, misali hatsi.
Eh.
To kamar a wannan can kuma idan misali amfanin gonan nawa ne na sayar, sai shi wanda na sayar miki din bai zo ya ƙwace ba, amma dai a cikin gonan yana nan a tare. Ya rufe, a na riga na rufe kafin na sayar. To in kamar misali ɓarawo ko kuma dai wani abu ya zo sami wannan amfani, shi kuma a nan waye mai hasara?
Idan ya zo ɗauke to wannan za mu ɗauka a matsayin ja'iha idan da ya zo ba ya ƙona abin ya ba. Wanda ya zo ya ƙona ga an san ko ya lalata shi kawai an san kaga wannan ita ce za ka iya kama shi nan wurin shi al-mustari sai da ko an ba shi zaɓi. Ko ya koma ga wanda ya karɓi ya biya shi, ko ya koma wurin wanda ya kai ya biya shi kuɗin shi kuma ya nemi wancan. To amma mutum ya zo ya sace ya tafi. Yanzu a nan wurin shi wanda yake mai asalin amfanin gonar da ya sayar shi ne ke da asara. Daidai ke da wanda gobara ta cinye ko wanda abin da ya cinye shi ne ke da asara, shi ne mai kula da wajen Ubangiji ya mai ruwa da wutar kuɗinsa. Inda bai riga ya karɓa ba. Kashi malamin da ya kawo wani matsala. Kun yi da shi cikin kwana biyu mai ɗiba sai kibra ya ɗebe. To a nan gurin ya halatta tun da wuri idan mutum ya san irin wannan sai ba da sarki ce to kaga za a yi amfanin ka nan gurin. Kaga nan wajen ana yawan satar amfanin gona. Zan ɗauki nauyin gadi in tsare baka cikin kwana biyu ka zo ka tafi ƙirga da kwashi in yadda kwana biyu ba ruwana. Wannan sarki shi ke tun da ka riga ka ba shi sarki. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ابتاع نخلا بعد أن تؤبر فثمرتها للبائع الذي باعها إلا أن يشترط المبتاع. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ibta'a nakhlan ba'da ma tu'abbar, ba'da an tu'abbar, wanda duk ya sayar da itacen dabino ba'da an tu'abbar, bayan an riga an yi sunninta, fa samaratuha lil ba'i', to asalin amfanin ƴaƴanta lil ba'i alladhi ba'aha, na mai sayarwa ne wanda ya sayar da ita ɗin nan, nashi ne wannan ƴaƴan, illa an yi sarkal mubta, sai dai in mai sayi ya sharɗanta cewa na saya ne har yaya. Abun nufi yanzu kai ka zo za ka sayi wannan itacen dabino, sai aka samu Mai dabinin ya riga ya mata kirmi, kun san kirmi, ya ɗauki hudar dabino nan namijin dabino ya sa a cikin hudar ta macen dabino, wanda wannan yana taimakawa wajen dabino ya yi 'ya'ya da yawa. Ina fata an fahimta, sama da idan ba a yi kilmi ba. To kaga tun da ya riga ya yi wannan, shi ne ya kilmi da kansa, sai ka zo kuma kai kake sha'awar ka wannan itacen dabinon. To ƴaƴan da ke kai na wane ne? Shi ne manzo Allah ke cewa ƴaƴan na mai itacen ne. Kai yanzu itacen kawai zai sayar maka, kai ƙyale da dabino ne yake kuma sun ke kansa, sannan itacen dabinon ya zama naka. Sai dai in lokacin da ka zo saye ka ce da shi ka ga na san kayan wahala kayan kulli, za a yi cinikayya ne na itacen dabinin da ƴaƴan da ke kai, wannan shi ne cinikayyar, ka sa kuɗi in biya. In ka yi wannan sharɗin ya amince ya sayar maka, to ya zama ƴaƴan gaba ɗaya ma nashi ne, kuma itacen ma nashi. Shi ne ma'anar manibta a naklan, wanda ya sai itacen dabino ba da an tu'abbar, bayan an riga an yi masa kilmi, fa samaratuha lil ba'i', to ƴaƴan ba nasa ba ne su wanda ya saya ɗin nan, mai sayarwa ne, annabi ba'aha, wanda ya sayar da ita, illa an yi tariqal mubta, sai dai in mai saye ya tabbata cewa ƴaƴan naki ne, to a nan gurin sai a baki. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Ina ga sai mu dakata a nan wurin ko saboda haka ne. Wato wajen hadisin a abin nan Jabir bin Abdullahi qala law bi'ta min akika tamran fa asabatu ja'iha, shine ina har zuwa ƙarshe. Wa fi riwayatin lahu anna an-nabiy amara bi waqti al-jawa'i, manzo Allah yayi umarni da ne bi wad'i al-jawa'i, da mayar da cinikayyar da annoba ta auka ta cinye amfanin gona. Wannan cinikayyar sai a mayar da ita. Abin nufi, wanda ya sai abin sai zo bayar, sai ya zo wurin wanda ya sayarwa ya ba shi kuɗin sa, idan ya san asara ta kuma mai shi amfanin gona kamar yadda muka gani. To a ƙasa sai ya sa lamba yake al-ja'ihatu al-afatu tusibu thimara fa tuhlikuha. Wato abin da ake nufi da ja'iha shine wata annoba da za ta zo ta aukawa amfanin gona ta lalata shi. Sai ce wal amru bi wada'i al-jawa'ihi amru nadabin inda al-akthar, umarni cewa idan ka sai amfanin gona wurin mutum kafin ka zo ka girbe sai wata annoba ta zo ta cinye shi, cewa wannan na nuna ka kuma ba kuɗin ka, umarnin da aka cikin hadisin umarni ne da mustahabbanci inda al-akthar, wurin yawan malamai, wurin mafiya yawan malamai. لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمرة قبل بدو صلاحها، ولو كانت الجائحة بعد بدو الصلاح من مال البائع على سبيل الوجوب لم يكن لهذا النهي فائدة. Yake cewa abin da yasa aka ce umarnin nan na mustahabbanci ne saboda manzon Allah ya yi hannun sayar da a samara ƴaƴan itace kabla buduwar salahi kafin su nuna. An gane ko? To kenan ba a sai da su sai bayan sun yi ne sun nuna. Walau kanat al-ja'ihatu ba'da biduwi salahi min mal al-ba'i ala sabil al-wujub lam yakun li hadha an-nahy fa'idatu. Sai ce da a ce ita amfanin wannan musibar ko ta auka amfanin gona ne ta faru ne bayan amfanin ya riga ya nuna, kuma duk da haka an riga an kulla cinikayya, kuma duk da haka ana ƙirga abin a cikin dukiyar mai sayarwa ne, a ce in hasara ta faru shi ta safa, kuma yanzu hakan ya zama wajibi, lam yakun li hadha an-nahy fa'ida. Yace wai hanan da ke can da baya da wata fa'ida. Wannan ijtihadin Hamid al-Fiqi, sauran malamai duk su goyi bayan sa kai ba, sun gudanar da hadisin akan zahirin sa cewa dai in dai na sayar maka da amfanin gona, na sayar maka da amfanin gona, kafin ka zo ka tsinke kayan ka sai wata annoba ta faru, to annabi na mun umarni da in mayar maka da kuɗin ka, ni ne wannan annobar ta shafa. Abinda malamai suke cewa kan wannan hadisi, kila ka iya cewa to ai tun da an sayar, an saya, an sayar, na karɓi kuɗi kuma na baka dama ka zo ka tsinka, baka daman ka zo ka tsinka kamar ɓangare ne na miƙawa, tunda ka'idar cinikayya dama idan an saya kuma a miƙa abu. To amfanin gona ku kana iya ɗaukar shi da hannu ka miƙa. Dan haka menene abin da ke nuna alamar miƙawa? A takhliya, buɗe mutum gonar cewa zo ka ka ɗauke kayanka. To wani zai ce to ai tunda dai ka bashi dama zo shi zai ɗauke, bai riga ya zo ya gaggawa ba har wata annoba ta zo, ai shi kamata ya hasara. Sai ka ce a'a, ai wannan at-takhliya din qabdun ghairu ta, qabdun sahihun lakinnahu ghairu ta. Idan ka bashi dama ce a zo ka shirkaɗe ba daidai ke da ka mika masa, amma ba cikakkiyar mika ba ce, tunda ba abu ne ka ɗaukar ka bayar da hannu har yanzu da cikin mulkin ka, tunda wannan ƙasar gaba ɗaya mulkin wace ce, mulkin ka ne, sai amfanin kawai ya tsaya. To da haka da wannan shine abin da ya fito wa zahiri.
Kuma malaman sukan ƙara bayani cewa idan kamar tambayar da wani ya ɗazu kenan nan wurin, idan na sai gona guda kafin riga in tsinke annoba ta zo ta cinye, kaga zan koma shi ya bani kuɗi na ko shi ke da asara. To idan kuma rabi ta ci fa, ta ci rabi ya fara ɗiba ta cire, ko da ke kowa ya fara ɗiba daban, ta iya da annoba ta zo ba ta cinye duka ba, shi ba shi ne ya fara ɗiba ba, amma da annoba ta zo ta cinye rabi ta gime ta bar rabi. Duk da haka a nan gurin yanzu wannan rabin ya zama hasara na shi ne mai gona, sai ya dawo maka da kuɗin daidai rabi. Ko ta cinye 2/3 saura 1/3, sai ka ɗauki 1/3, 2/3 kuma ya baka kuɗin ka. Duk haka malamai suka yi. Amma idan ɗan abu ne kaɗan ya salwanta irin wanda ba zai iya ƙididdigowa ba, to wannan sai ka haƙura da li'annahu ghayr muhaddad, abu ne wanda ke ba zai iya ƙididdigowa ba. Wanda yake cewa mutum ne ya sai flat kamar da yake rubuce a kuma ba a bashi wani garanti ba, kuma sai je gida sai ga baya riƙe zafi, zai mere zai karɓi kuɗinsa ko ba zai mayar ba? Ka sai abu sai kaje gida baya riƙe zafi. To a nan gurin tun da dai har kun riga kun rabu, lalle rashin riƙe zafi wannan menene? Aibu ne. Da ka'ida duk abin da ka saya sai ka je ka samu yana da aibu, to kana da dama na ka dawo ko dai a baka wani abu na kuɗi gwargwadon wannan aibun ka je ka riƙe abin da aibun sa haka, ko kuma ka bayar a baka kuɗin ka. Ina fata an fahimta. Ko kuma ka riƙe tare da aibun kai ka haƙura ka sarayar. Dama guda nawa kenan? Guda uku. Ko ya canja maka, in ya canja maka daidai ke da ce ya baka kuɗin ka kenan, dan ba ta abin nan ɗin kai ba kenan. Wannan ne aka ce da dama guda biyu. Idan ka dawo kace kai baka yadda ba a canja, kaga yanzu ai ka rushe wata cinikai ne ta farko, ka kullame ta biyu, dan ka sai mai aibu yanzu kuma ka warga lissafin ka dawo an ka kulle cinikai akan mara aibu, ka kamar dai nau'i ne na alfas. Ma'ana dai ko ka fasa cinikayyar a baka kuɗin ka, ko kuma a baka daidai kuɗin da ya shafi aibun ka hakura ka riƙe haka, ko kuma kai ka hakura ka riƙe tare da aibun ka nuna karam, tunda shi ma kila haka aka sayar masa. To wannan duk wanda kai cikin biyu yayi. Kuma garanti da ake bayarwa na kaje idan ya lalace ka dawo, ya kamata a yi masa iyaka. Ka'ida dai wannan zaɓi da ake bayarwa akan iyakance shi da waɗansu kwanaki ne marasa yawa, amma kuma za mu ga cinikar yau ana ba mutum garanti har shekara guda. To wannan kuma gaskiya akwai buƙatar a ciki, bai kamata garanti ya kai shekara guda ba. Ala kulli hali in mun zo babin da ya shafi wannan mun
Wannan idan kamfanin da suka bayar suna da zai.
ma'amalar da kamfanoni suke gina za ga yawanci suna zirma kansu da yawa. Wani lokacin sukan cuto, wani lokacin sukan cuto ne. Ko da kamfani ne ya ce ba garanti da shekara ɗaya ko shekara biyu, za ka iya cewa bai halatta ba. Saboda cikin shekara ɗaya shekara biyun nan ai yadda wani zai riƙe ba haka yadda wani zai riƙe ba ne. Wani zai iya riƙe shi shekara 2, 3, 4, 5 bai komai ba. Wani idan ka bashi wata ɗaya sai ya lalata, kuma sai ya dawo da shi ce garanti. Kaga ya zama yadda kowa ke hannun dan al'amuransa daban da yadda wannan ke. Shi yasa ba haka ake cikin abu wace ko ba abu da ba, sai a samu illa.
Wani lokaci kamfanin suka ajiye wannan lokaci a wannan adadin a matsayin gwaji ne na ainihin abinci yana kai labarin da sun ba da.
Su sukan yi haka dan akan wato abin nufi a nan gurin su ba su damu ba ko da bai kai labari ba ka dawo a baka kuɗin ka, wato dan su su je su kyautata sana'ar su. Wannan kuma ba zai hukuncin wani mutum ɗaya ba zai samu bayar da hukunci gaba ɗaya da dukkan mutane ba kenan. Domin ita shari'a tana magana akan cinikayyar ko da tsakanin ka mutum da mutum, ko tsakanin kamfani da kamfani, ko tsakanin kamfani da mutum ɗaya. Kaga gaban mun hukunci kenan. Kaga ba za mu ɗauki wancan abin da dan shi suke ba da garanti ba mu yadda shi ya zanto hukunci a ka fahimta ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, rashin cikin asu ne kama bidiyon da aka yi magana sai mutum ya sai da ita kuma ya yi ya sa mata shi ne wannan abin a kayan da to aka ce za a iya sai ya saya bishiyar kuma ya saya kayan.
Eh. Eh. Eh.
To wannan abu
Yawwa, a nan gurin ba ƴaƴan kaɗai za ka je ka saya ba, itaciyar ka zo saya, ƴaƴan kuma suna tare da ita. Sai ka sarƙanta wa mai sayarwa ka ce ni na saya ne tare da abin da ke tare da ita. Nan ya halatta, tun da dama ai abin da ake jin tsoro itace naka ƴaƴa na yanzu kuma ya zama da itacen da ƴaƴan nan naka. Ina fatan ka fahimta. Wannan yana cikin sura al'amura guda uku da aka yi istisna'in su dangane da bai'u zarar. Akwai nau'i na zarar ya ciki amma an yi istisna'in sa saboda lura da cewa ta mallaki har itacen. Ina ba za fahimta. Amma sai rigima na iya tasowa saboda itacen ba da wani wanda ya zo sai itacen dabino, galibin wanda ya zo sai itacen dabino shi manufarsa ya'yan da ke sama ko kuma itacen, kaga wanda ya'yan riba kafa ce a wajensa, kaga bai damu da su ba. Da haka ko da sun lalace shi itacen yake so don saboda shekara mai zuwa kuma zai sake amfanuwa da shi. To shi yasa aka yi ta samu ne a wannan babin. Amma duk wanda ya zo sai ya'ya kaga buƙatar sa ta ya'yan ce yanzu ko ba tabbacin kai wannan labari ko rashin kai wasu, shi yasa sai aka haramta a wannan ɓangaren. Ina ba dan fahimta. Wannan ke cewa ya halatta amfani da kayan jingina kamar TV ko mashin ko keke da izinin mai shi. Da TV da keke da mashin ba na jin za su ci maka wani abu sai in ne kai ne daga dama, sai in ka hore mashin zai sha mai ko bukaci ai masa juyi, amma in yana ajiye ai ba zai sha maka mai ba. Da haka zaka ajiye ne ba za ka yi amfani da shi ba. Wato abin da yasa ne shiru akan wannan saboda sai zan so mu'amala biyu cewa kai ta lokaci guda. Yanzu idan kai amfani da shi da izinin mai bayan kuma jingina ne, abinda asali ba za a yi amfanin ba sai ba ka izinin kai amfani da shi. Idan wani abu ya faru bisa da sai rigima ba za ta iya tasowa ba. Sabani in aro ne kawai ya baka ba alaka da jingina, akwai sauƙin al'amura dan wani abu ya faru. Amma yanzu a nan gurin yana jin kana bin sa kuɗi, kuma yanzu gashi abin hawa suna wurin ka a matsayin jingina, kuma ka hau ka lalata, kaga rigima za ta iya faruwa. To ita wannan rigima ita shari'a take gudu. Abu na ƙarshe, wannan yana tambayar ayar nan da ke cikin suratul hajj, aya ta ƙarshe, musamman wajen lamirin huwa sammakumul muslimina. Wato faɗin Allah ta'ala wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas wa aqimu salata wa atu zakata wa tasimu billah huwa mawlakum wa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allah na cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi. Wajahidu, ku yi jihadi. Abinda ake nufi da jihadi dama yunkuri ko gwagwarmaya. Ku yi jihadi ko dukkan wani yunkuri fillahi cikin tafarkin Ubangiji, don fi sabilillahi ne, kamar da mudaf da mudaf ilayhi, sabil mudaf, lafzul jalala mudaf ilayhi. Yaso da dama ya halatta cikin larabci a goyi mudaf mudaf a kana mudaf ilayhi. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi yunkuri cikin yaɗa kalmar Allah hakikanin yunkurin da ya kamata ku yi. Kun waji ka ba ku, shi Allah shi ne ya zaɓe ku, wato ku al'ummar wannan ƙarshen zamani, ko al'ummar Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ne ya zaɓe ku ya kawo ku zamanin mafificin annabi, zamanin mafificin littafi. Inda Allah ya ga dama mu na cikin masallacin nan za a yi mu lokacin Annabi Shu'aibu ko lokacin annabi Lut ko lokacin Annabi Musa, ba lokacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma saboda zaɓe na Ubangiji sai yayi mu lokacin mafificin jakada shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle wannan ba ƙaramin zabi ba ne ba, ba karamar baiwa bace ba. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, yana daga cikin nau'in zaɓin bai sanya muku kunci cikin addinin ku ba. Duk abin da yake kunci shari'a ta kore shi. To shi ne malamai ke cewa kunci kala kala ne. Yana daga cikin kunci irin wanda dan adam ke jawa dan adam, yana daga cikin kunci wanda Allah ke dora wa dan adam. Kamar kunci da dan adam ke jawa dan adam, duk wanda ya zo da ke ka ya ƙwace maka dukiyarka, wannan ya kunta maka ko bai kunta maka ba? Wannan abin da yayi, shin shari'a ta halatta masa ko ta haramta masa? Ta haramta masa. A shekarun ba ta samu hukunci ba.
Ba ta yadda wane cuci wani ba, ba ta yadda su wani su cuci su wani ba. Haka kuma cikin abin da Allah ya wajabta. Sallah a asalin lokacin da aka wajabta ta sallah 50 ce. Wannan Allah na neman rangwame, ana rage biyar biyar har ta dawo biyar. Karshe Ubangiji ya ce hunna khamsun wa hunna khamsun ma yubaddilu al-qawla ladayya. A je a yi su biyar din, amma za a ba da ladan 50. Ba a canza magana wuri na yaji Ubangiji ta ala. Shin rage ta daga 50 ɗin nan ya dawo biyar ba ko so ka kawo ba? Lalle an kore kunci. Shine wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku kenan Annabi Ibrahim alaihi salam. Abin nufi, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi kamanceceniya da shari'ar Annabi Ibrahim a cikin bangarori masu yawa. Kamanceceniyar da ke tsakanin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim ta fi kowace irin kamanceceniya da ke tsakanin shari'ar wani annabi zuwa wani annabi. Ko alal akalla mu ce ta fi kamanceceniya da ke tsakanin shari'ar Annabi Muhammad da sauran annabawa. Ta Annabi Ibrahim ta fi kusanci da ta annabi. Shi yasa ya zama ake cewa millata abikum Ibrahim, tattabi'u millata Ibrahim hanifa. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina, shi ne ya sa muku suna musulmai min qablu, tunda, wa fi hadha, haka kuma a cikin wannan duk shi ya sa muku suna musulmi, ya sa muku suna musulmi tun da can, haka ya sa muku suna musulmi a yanzu. To wane ne wannan wanda ya sa mana suna musulmi? Allah madaukakin sarki ko Annabi Ibrahim? Shi ma abin da ya tambaya kenan da ma yake so sani. Tambayar da yana so ya sani, wane ne ya sa mana suna musulmi? Saboda me aka ce Annabi Ibrahim ne? Shi ne zamiri, abin da zaka ce zamiri ya uzu ila aqrabin malakul ke, wato lamirin suna Annabi Ibrahim ne a kusa, dan haka shi ya fi dacewa a ce shi ake nufi da huwa, lamiri ya uzu ila aqrabin malakul. Ka gome yasa kace Allah ne? Huwa sammakum al-muslimina min qablu. Eh, zai ɗauki mai, zai ɗauki ma'anar Annabi Ibrahim da kuma ma'anar a wannan kifa da ne kai. Kawai dan dai idan ka fada can mu ce ka ci ka dace a can gurin, amma zance mafi inganci cikin zantukan malaman tafsiri ƙarƙashin wannan lamirin huwa yana komawa zuwa ga Ubangiji. Dan asalin zancen kenan shi ya umarni wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabaku wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum al-muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Kaga duk jama'ir din gaba ɗaya sun shafi Ubangiji. Dan ya ce wa jahidu fillahi, tun da ya kawo lafazin jalala ba sake mai sunan shi ba, sai ake da kawo lamiri haqqa jihadihi huwa jitabakum. Wane ne wannan huwa din? Ubangiji. Wa ma ja'ala, kaga ja'ala fi madi ne, yana buƙatan fa'il, fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala man? Ala lafzul jalala. Wa ma ja'ala alaykum huwa fi din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum, duk ya'udu ila Allah ta'ala. Domin idan aka ce sai ce huwa sammakum muslimin min qablu, tun da can ma ke sa muku suna musulmi. Wa fi hadha, kuma shi sa muku suna musulmi fi hadha, cikin wannan littafin ne yanzu shine mai Alqur'ani. To tun da can kaga da ɗin nan ba iyakance ta da wani zamani da ya wuce baya ba na shekara kaza ko na shekara kaza, tun asalin farkon duniya shi Allah ke sa muku suna mai wanda Annabi Ibrahim tun asalin farkon duniya yake. Yanzu misali da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim wa riga wani zuwa? Kuma tun lokacin Annabi Nuhu musulmai sunan su musulmi. Don ga kissar Bilkis lokacin da ta zo wajen ya sa aka ɗauko ko da ke Bilkis Annabi Sulaiman ke son ce. A okay, wannan ta Annabi Sulaiman ce. Akwai ta Annabi Nuhu alaihi salam. A yawwa. Eh, Wa umirtu cikin suratul Yunus da muke da ayar. Watlu alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajri illa ala Allah wa umirtu an akuna min al-muslimin. Wannan ita ce ayar. Wa umirtu an akuna min al-muslimin. Kaga shi ba an umarce shi zama min al-muslimin. A sai kenan shi kuma shi ba shi sa kansa ba, Allah ne sama. Kaga min kabul din kenan tana da tsawo tun kafin zuwan Annabi Ibrahim alaihi salam musulmi sunan musulmi. Da haka huwa sammakum muslimin kenan Allah ta'ala huwa alladhi sammakum muslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Da haka dai zance mafi inganci ad-damir fi qawlihi huwa sammakum muslimin ya'udu ila Allah la ya'udu ila Ibrahim alaihi salam.
Wannan ya saba iya ya sami dawo da kafan gane ne kan wani kuɗi na
Ba khabaru kana ba ne ba, maf'ulun bihi ne fa'iluhu ana kaddara masa fi'li din, kamar ilzamu millata abikum Ibrahim. Babu ne a cikin nahu da ake kira al-igra, zaburar da mutum kan ya luzunci kaza, sai a shafe fi'il al-amr din a kawo maf'ulun bihi mansub kai tsaye. Ina fata an fahimta. Kamar yadda lokacin da annabi ya zo barin duniya yana cewa as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salata sai kawo ta bin nasaba, ma'ana ilzamu salata ilzamu salata wa ma malakat aymanukum. Yawwa, kamar yadda ke cewa as-sakinatu sakina lokacin da ya taso daga Arfa akan hanyar ta zuwa Muzdalifa yana cewa as-sakinatu sakina, bi ma'ana ilzamu sakina ilzamu sakina. Al-izra kenan a cikin babu na wanda yake cewa akaka akaka inna man la aqul lahu har zuwa ƙarshen baiti. Kaga akaka akaka yani ilzam akak ilzam akak.
Akan makalla akwai wata aya mai kama da wannan.
Ita ce wacce?
Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati har zuwa ƙarshe da yake cewa ana awwalul muslimin. Mun yi mujadala da wani ɗan da kan faɗa a cikin wannan. Shin wannan Annabi Ibrahim ya aka umarce shi da faɗin haka ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Nan ma muna buƙata a kawo.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarta da wannan. Manzo Allah ka umarta da wannan. Don idan ka biyo siyakin ayoyin za ka fahimta ka. Faru daga man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana min mushrikin. Qul inna salati nan qul innani hadani qul wa ka umarta shi haka manzo Allah yana ba da labarin akan an shirye da shi kan tafarkin Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Sai kuma aka sake umartan sai ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duk da annabi Muhammad ake ana
Kalmar awwalul muslimin ne kaɗai amma ba Allah kalmar awwalul
cewa ne awwalul muslimin ya za a ce annabi Muhammad shine awwalul muslimin? To da wannan ne waɗansu daga cikin sufaye suke kafa hujja cewa annabi shine farkon halitta, wanda wannan kuskure cewa farkon abin da aka halitta a duniya shine hasken annabi Muhammad, daga nan aka halitta shi, wannan kuskuren zance ne. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami, kamar yadda hadisi ya tabbata. Allah ya ce da alƙalami ya rubutu, alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce rubuta duk abin da ya faru a duniya har ya zuwa ƙarshen ta. Alƙalami ya ci gaba da rubutun abin da abin. Amma a cikin mutane farkon halitta shine annabi Adam. An wani ko? To amma sai su ce farkon halitta shine annabi Muhammad. Da aka ce me hujja sai su kawo wannan ayar. Dan Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To wannan awwaliya ce ta shine farkon musulmi cikin al'ummarsa, dan kowane annabi sai ya fara yin imani sannan a gani ayi koyi da shi. Amma ba wai aliyya awwaliya ce ta farkon halitta ba. Ina ba da an fahimta. In ba haka ba Annabi Musa ya faɗa haka, shi ma sai zama farkon halitta kenan. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Annabi Musa ma faɗa haka, to farkon halitta ne shi ma? Kaga dole a ce shine farkon mu'mini cikin al'ummarsa ko? To nan ma annabi Muhammad shine farkon mu'mini cikin al'ummarsa. Wannan shi dace da shari'a kuma shi dace da hankali. Domin idan ka ce shi ne farkon halitta ya ci karo da shari'a, ya ci karo da hankali. Domin a shari'a dai gashi an nuna mana farkon halitta alƙalami, in a cikin mutane ne annabi Adam an halitta shi kan zura'i 60 tun da kansa ake rage halitta zuwa yau.
Ake rage tsawon halitta zuwa yau. To kuma za a shigar da mutane aljanna cikin wannan halittar ta farko ta annabi Adam. Ina fata an fahimta, kowa tsawon sa ne zira'i 60. To idan ka zo kuma bayani, su da kansu sai su zo bayani na bayanin manzon Allah a cikin daren Maulidi, ta ce shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan wane ne dan wane ne dan wane ne dan wane ne dan wane ne. To wannan dan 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 da aka samu har jeri nawa, to kuma shine kuma farkon halitta. To ya aka kuma farkon halitta kuma ya zama dan wani? Kaga hankali ba zai karɓi wannan ba. Daga duk wanda aka ce yi mana tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da idan kana itikadi shine farkon halitta sai ka ce kawai shine farkon halitta, sai kai shiru. Kaga ba magana iyaye kenan da za ka kawo. Amma a ce waye ma yanzu ka ce Abdullahi, kakansa Abdul Muttalib, waye Hashim, waye kaza, har ka tafi ka tafi. Waje da mahaifiyarsa Amina bint Wahab, kaza kaza ka tafi. To ya aka yi zama farkon halitta kenan? Dan lallai ba yadda za a yi wani mutum mai lafiyayyen hankali ka zo ka same shi suna tafiya da ɗansa ya ce wani ɗana ne na haife shekara ta kaza, sai kuma kai masa tambaya ta biyu ka ce kai da shi waye girma wani? Ka kafa zai yi ba. A hankali ne ba za ka karɓi wannan ba. Da ka faɗa haka zai sake kallon da kallon da shi kuma shi yanzu ya ga wani mataki zai ɗauka da ya rabu da kai lafiya. Dan lallai ba zai yi ba. To dai wannan wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana siffanta shi ne da abin da Allah ya siffanta shi da shi. Wato ƙarfin soyayya da aka ce aiwa annabi bata baka dama na ka jingina masa duk abin da kaga dama ko kake so ba da sunan soyayya ko girmamawa. Sai da abin da Allah ya tsara shi ake girmama annabi da shi, kuma Allah ya tsara ta hanyar haka ne ake nuna so ga annabi. To galibi waɗanda suke tafarkin bid'a ba sa gane haka, sai su ga soyayya za ta sa ko me so ga dama su faɗa wa annabi, wanda ko ba haka ba ne ba. Ko soyayya za ta sa ko wace irin sufa sai ga dama su bai, wanda ko ba haka ba ne. Bakinka da ayyukanka duk an riga an musu linzami da dabaibayi da nassoki na alqur'ani da hadisi, ba za ka faɗa abin da ka dama sai abin da nassi ya dakatar da kai. Allah fahimtar da mu. Daga kai shi kenan. Daga kai shi kenan.
Malam, wasu malamai ne bana suka ba da fatawa a Saudiya cewa idan mutum ya tafi da niyyar aiki kamar su aiki hajji kamar idan ya umara zai iya yanka kafin 10 ga wata. Sai wasu suka je suka yi. Sai wasu kuma suka ce duk wanda ya yanka kafin 10 ga wata wannan yankan san bai ba, ya sake shi ne wasu suka je suka kuma yin sake.
Wannan gaskiya ne, dukkan wanda ya yanka yana hajjin tamattu'i ya yanka kafin 10 ga wata, yankan su bai ba sai ya sake. Kuma su gaggawar da mutane suke, kuma akwai malamai da suke ba mutane irin wannan fatawar, musamman mu daga nan Najeriya. Sai mutum ya je ya ta yankansa kafin 10 ga wata, kuskure ne. Duk wanda ya yanka kafin yankansa, yankan bai ba. Ba an yanka dole sai ranar sallah, domin ababen nan guda huɗu dukkanin su ranar 10 ga wata ake yin su. Farko jifan jamratul Aqaba, na biyu yanka, na uku aski, na huɗu tawaful ifada. A haka suke bin juna. Kaga da aski da yanka aka kawo su lokaci guda, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Kar ku yadda ku yi aski har sai bayan kun riga kun kai dabba wurin yankan ta kun yanka hadaya. To aski ranar yanka yake sa. Yanzu duk wanda ya ce ya halatta kai yanka kafin sallah, kenan ya halatta kuma kai aski kafin sallah. Ya halatta ka je kai tawaful ifada ka huta kafin sallah, ba ka cikin sallah. Ya halatta ka je kai jifa na jamratul Aqaba kafin sallah, domin duk rana da yake yin su. Ba a yi kafin ranar, amma bayan ta ana iya yi. Misali baka samu damar yin tawafi ba a ranar 10 ga wata sai 11 kai, ya halatta. Misali baka samu damar yin yanka ba ranar 10 ga wata sai 11 ko 12 ga wata, ya halatta. Amma kafin ta ba za ka yi ba. Ita da kwanaki biyu da suka biyo bayan ta ya halatta kai. Wannan ka'idar kenan. Duk abin da suke dogara da shi magana ce cikin sharhin Mukhtasar Khalil, kuma ko a malikiya ita ce magana mai rauni. Maganganu guda biyu ne, da wanda suke ta halatta da wanda suke bata halatta ba. To wanda suke bata halatta ba shine al-mashhur min mazhab al-Imam Malik, ko da cikin sharhin Mukhtasar. To amma sai malamai ke tabbata sai ga wai gaggawar mai mutum ke kai fa ba zaka je ka kama dabbar ka yanka ba, kuɗi zaka bayar a yanka, amma ka musu ka je ka yi kafin ranar.
A wasu suka je su yanka su je su yanka.
To in suna son su za su yanka da kansu sai su je ranar. Kuma in mutum ba baya in cunkoso yake jin tsoro a ranar, ya bari sai wace gari sai je yanka, duk ya halatta. Wace gari idan ka je ba kowa a wurin zaka yankan ka, kai.
Ko da ranar ka je in ka bari sai bayan azhar ko bayan la'asar cikin sauƙi za ka je kai. Ni na taɓa zuwa da kaina na yanka. Mun bakwai muka da kuɗi lokacin muna ɗalibai muka sai rakumi, tun da ya halatta mutum bakwai sai rakumi ko sa'a. Muka je muka ce da kanmu za mu soke kayan mu, mu raba namu da kanmu. To ka san bayan kar guda biyu ce, akwai ta zamani wacce ya abin nan, akwai kuma local tana nan ai take local ne yanka. Sai muka tafi can. To idan mutum yana son ya je yi ibada su zai je yi cikin sauƙi babu wani abu nan, amma dai kar mutum ya yi yadda ransa yake so sai yadda shari'a ta tsara masa. Ka ga misali kamar jifa ne, sai mutanen masu je su yi jifa kafin zawali ranar 11 da 12, sai su yi jifa kafin ranar ta tsakiya, wanda lokacin da bai ba. Amma malamai za su ga mutane an janye jifa, kaga duk wanda ya lokacin bai ba ba ba. Ka'idar kenan, dole sai rana ta bar tsakiya a zahar da yake nan. Kaga wani abin da yake ya halatta ko wani suke jin tsoron shi ne yin cikin dare. Yanzu ranar 11 ga wata idan taro yawa sai ka ƙyale jifa ka bari sai bayan isha yake ne kai kadai zaka je kai jifa, ba kowa a wurin, duk an gama an zubar da takalma an yi dake dake an tafi sai kai jifa sai kadai. Sahabbai da dama cikin sahabban manzon Allah sai bayan isha suke zuwa je su yi jifa.
Wanda ya ke ayarin mutane da safe sai suka je suke yi sai yake ga masu ai ana buƙatar sai rana ta yi zawali, sai ce a rana in ta zawali an fi so ne sai ta yi zawali, amma an kai da safe.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Illar dai shine malamai da suke sanar da mutane irin wannan fatawoyi. Su kuma akwai malaman da su wato kamar suna jin tsoron wanda za su yi wa fatawa, za su kai cire kake so sai su gina ta kai ta. Musamman idan kai wani babban jami'in gwamnati ne, sai kana son hutu sai ai ya halatta, ai daidai ne. Mai wayan fatawa sai ce wancan ya halatta wannan ma ya halatta, ko kuma duk magana ce eh maganganu guda biyu ne, wajen sun ce ya halatta wancan dan ya baka dama dai ka ɗauki wanda suka ce ya halatta. Wannan ko kuskure. Allah ganar da mu. Sai mu dakata haka yana nan. Ya haƙuri. Gobe muna nan, jibi muna nan, gata ma nan, gata wacce ma insha Allah.